A Alhamis ɗin nan ce aka cika shekara guda da rufe iyakokin Najeriya na kan tudu, wanda gwamnatin tarayya ta ɗau matakin hakan da nufin daƙile kwararowar makamai da sauran miyagun ƙwayoyi Najeriya da kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasa ta hanyar hana shigo da kayan abinci da kuma ɗaukan matakan inganta noma a gida Najeriya. Dangane da waɗannan dalilai da gwamnatin tarayya ta yi la'akari da su na rufe iyakokin a tsawon shekara guda.
Gaskiya ni a hangina wannan rufe boda ta kawo mana matsaloli da yawa. Kayan abinci tsada. Mutane sun shiga cikin wani hali. Na namu na Najeriya, maimakon a samu sauƙi, babu magana sauƙi sai magana tsada. Kuma akan tsaro da ake kashe yan uwanmu musulmi da yawan faɗace-faɗace nan da ake, muna roƙon Allah, muna roƙon gwamnati ta kawo mana agaji, ta kawo mana ɗauki, ta kawo mana taimako.
A Najeriya an rufe boda. A wataƙila ita gwamnati tana da nata dalilan da take ganin cewa ya kamata ta rufe boda. Amma mu a matsayinmu na 'yan kasuwa muna ganin cewa gaskiya babu wani alfanu dangane da haka, domin mafiya akasarin abun da ita gwamnati take duba na idan harkar sha'anin tsaro ne ko wani tattalin arziki, magana ta domin Allah babu wani abu wanda ya samu sauyi a ciki.
Kana ganin ba ku samu wani tagomashi ba da rufe
Babu wani tagomashi da muka samu domin
Amma an ce ai saboda a inganta kayan da ake sarrafawa a cikin gida Najeriya.
To ai abin da nake duba ma yanzu, misali idan kai magana kamar shinkafa, wanda ita ce abin da ita gwamnati ta fi ƙarfafa tsaro a kansa dangane da rufe boda, shine yanzu shinkafar gida abin da ake sayar da ita ₦23,000, wani gurin ma tana haura haka, kuma gashi ta gwamnatin ma ana samun ta a cikin kasuwa.
Rufe boda dai wahala ya ƙara talaka a ƙasar nan.
Ta wani ɓangare?
Yawwa, to misali dai yanzu dai inda Allah ya kaka kasuwan muna tare. Yanzu misali, ƙaramin misali zan ma, yanzu wannan shinkafa ce tamu ta gida, ga ta abinda nake sai da ita 1,400, wanda kuma kafin a rufe bodan nan 300 ce da 50 kwananta. Ta wajen muna sai da ita 700, 800 kwano.
A wancan lokacin?
Eh, a wancan lokacin. Ka gani?
To yanzu ya za ka kwatanta kenan, alfanu aka ƙara samu ko a'a ci baya a ɓangaren ita kayan namu na gida?
Ai ci baya ma aka samu sosai. Mu inda za a samu ma a koma bayan ma kafin a rufe bodan ma da ya fi mana sauƙi.
Muktar Abdulrazak Gora tsohon wakili ne a Majalisar Wakilai ta Tarayya daga jihar Kano, ya yi tsokaci kan rufe iyakokin a tsawon wannan lokaci.
Tun farko ma da aka yi mun san ba za a ci wani nasara ba, kuma babu tasiri a kai. Dalilin da ya sa babu tasiri a kai, mayawaita bodojin da kake gani ta hanyoyin da ake shigowa, ta ɓarayin hanyoyi aka fi shigowa a ƙasar nan, saboda ba mu da cikakkun ma'aikata da za su kare. Na biyu kuma son zuciya da ya yawa a ƙasa. Gwamnatin ta ce ta kulle bodojin saboda in ta kulle ta wasu hanyoyin, ɓarayin hanyoyin ake shigo da su, kuma mayawaitar su moga a ƙasar nan ta ɓarayin hanyoyi ne. Sannan na biyu, akan tattali ko kuma kan shi kansa inganta noman, kulle boda ba shi ba ne zai haɓaka harkar noma. Wanne tsari gwamnati ta ɗauka na wajen taimakawa manoma? Zan iya ce ma ba a ɗauka ba.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa a mata, Alhaji Umaru Hussaini Gabari Kiru, na ganin rufe iyakokin ƙasar nan na tudu ya rura wutar tsadar kayayyakin buƙatun al'umma.
Wannan gwamnatin ta yi da kyakkyawan niyya, kuma alhamdulillah an cimma buri. To amma yau a ce yau ga shinkafar ta gida sai ka biya 22,000 ko da uku ta gida fa, a maimakon ta wajen da kafin a rufe naira 17 ne, 16 da wani abu ta waje. To kuma yanzu gashi an yi gata, an ba manoma samu dama, to kuma dama har sai ta zankale. Mafita kamar ku yan Najeriya, za mu ga shugaban kasa cewa lallai ne a duba abin da ya dace a game da wannan tsada abinci. An sani manoma suna da jihadi.
Sai dai kuma a ɓangaren ƙungiyar manoman shinkafa na ƙasa reshen jihar Kano, Rifan, ta bakin mataimakin shugaban ƙungiyar Ado Hassan Yakasai, na ganin hana shigo da kayan abincin ta iyakokin ƙasar nan ya yi matuƙar tasiri.
A'a, ai zancen a ce an samu ci gaba ma, Alhaji, ai bata taso ba.
Wani ɓangare?
Domin ci gaban ai a fili take, kai ka ganta, ni na ganta, Allah ya ganta, kuma duk wanda yake a cikin Najeriya ya ganta. Ai shi babban ci gaban da aka samu da muka fito muka gaya wa duniya cewa eh, za mu iya yi, kuma Allah cikin rufin asirinsa ya rufa mana asirin muke iyawa.
Me za mu iya yi? Za mu iya ƙoƙarin ci da kanmu da kanmu. Aka rufe boda ɗin nan, gashi Anchor Borrowers Program ɗin da ake akan harkar noma, ba shinkafa kaɗai ba, da sauran wasu abubuwa da suka biyo bayan shinkafar, ana samun ci gaba, tunda yanzu kana gani ba a shigowa da ita, kuma cikin ƙudurar Ubangiji ana samun ci gaba, domin manoman da suke shiga cikin hulɗar kullum ƙara ƙaruwa suke yi.
An samu wadatar shinkafar 'yar gida, amma kuma ta yi tsada, me yasa?
A'a, to ai ita tsada da kake ganinta, wato akwai abin da Bature ke cewa demand and supply, da buƙatar ta da abin da ake samarwa, wato akwai tazara a tsakani. Mecece tazara? Shine ana da buƙatar a ƙara haɓaka noman nata, domin shi duk ai shi noma ga manomi da ƙasa, idan kayan abinci ya yi tsada, shinkafa ta yi tsada misali da kake magana, to rahama ce ga ƙasar, kuma rahama ce ga su ma kansu 'yan ƙasar, rahama ce ga kansu su masu noman.
Sai dai a ta bakin mai magana da yawun hukumar hana fasakori ta ƙasa Joseph Attah, a wata hira da ya da wata kafar yaɗa labarai, ya bayyana cewa an sami gagarumin nasara na rufe iyakokin ƙasar nan na kan tudu a tsawon shekarar ta hanyar daƙile shigo da makamai da sauran miyagun kayayyakin laifi cikin gida Najeriya. Mai rahoto Yusuf Idris Gama, Rahama TV.